Ladi Ladi, wannan irin ado haka?
Assalamu alaikum.
Sannu da dawowa.
Yawwa. Saudat.
Na?
Me kika ɗora mana ne haka yau?
Dama ruwan zafi na ɗan ɗaura kafin ka dawo.
To, kai sannin ki da ƙoƙari fa.
Yawwa. Sannu fa.
A'a.
A'a, Hafiz.
Na'am.
Kaman fa kayi mantuwa.
Na me?
Sai na ga kaman babu magi a kayan.
Samo kenan Saudat.
Amma dai Hafiz ai ba a taɓa yin girki babu magi a cikinsa ba. Da abincin ba zai ciwu ba, ba a girki babu magi Hafiz.
Ki yi haƙuri ki yi amfani da shi haka.
Hafiz. Kaga yau kusan kwana 2 kenan ba mu je mun duba baba ba. Kuma ya kamata a ce mun je mun duba shi ko?
Haka ne. Ni ma na fara tunanin haka. Abin da bai taɓa faruwa ba.
Gashi kuma babu komai a gidan nan. Ya kamata a ce in za mu je mu riƙe masa wani abu kamar yadda muka saba.
Me nake da shi wanda za mu kai masa? Sai dai idan ke kina da wani abu.
Me nake da shi Hafiz? Ba ni da komai, ba ni da abin da ya rage min a cikin gidan nan, sai dai kaddara kawai da ta riga fata. Me nake da shi?
Saudat!
Ƙarya na maka ne? Na ce ƙarya na maka? Ka sani, Allah ba zai taɓa ƙyale ka ba, domin shi ba zalimin bawansa ba ne, sai bawan da ya zalunci kansa. Domin Allah baya ɗaura wa bawa abin da ya fi ƙarfinsa, sai dai bawa ya ɗaura wa kansa. Na faɗa. Wallahi tallahi Allah ba zai taɓa yafe maka ba, har sai na yafe maka kafin zai yafe maka. Macuci, azzalimi, mugu kawai.
Na gode ƙwarai da gaske da irin gudunmuwa da kake bani, Lawan. Na gode, Allah ya saka da alheri. Kuma ka ƙara haƙuri, ina sane da dukkanin kuɗaɗen da kake bi na.
Hafiz kenan. Na baka dama tuntuni sai baya-baya kake yi. Baka zuwa wannan shagon sai ka ji ka a matse a takure. Wannan shagon fa nawa ne, ka sani ba na wani ba ne. Abin da nake so da kai, duk lokacin da kake da buƙatan wani abu, ka zo ka karɓa kawai mu ci gaba da lissafi.
Ba damuwa. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ka tuna Hafiz, babu wani matsala ko kunci da ya taɓa dawwama a rayuwar ɗan adam, daɗi ko wuya. Duk abin da ya yi farko tabbas da ƙarshensa. Hafiz, na yarda hakan, zan so kai ma ka yarda.
Na gode.
Ba ka da wani.
Ya aka yi?
Oga ne ce a kawo maka.
Kai, ka yi min bayani. Waye kai?
Mai gida Shanawa ne ce a kawo maka.
Ka gaya masa wannan kai mota za mu haɗu a banki kamar yadda aka saba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saudat!
Yawa Hafiz, wanda da Allah ya kawo ka.
Me ya faru?
Na gode wa Allah da ya dawo da kai. Na ina ta roƙonsa kar ya ɗauki ran yaron nan a hannuna. Saboda haka yanzu ga ka gashi.
Allah, ka kawo mana sauƙin wannan halin da muke ciki.
Hafiz, Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai bawan da ya zalunci kansa. Allah yana son bayinsa na gari su zama masu adalci.
Saudat!
Sai bawan da ya zalunci kansa, Hafiz.
Me yasa kike furta wannan munanan kalaman ne?
Na furta, Hafiz. Har abada ba zan fasa wannan maganar ba, Hafiz. Har sai ranar da Allah ya karɓi ran yaron nan ya daina numfashi kafin zan daina wannan magana.
Ceton rai, ceton rai, doctor.
Eh, Ogini, wetin dey happen?
Ɗana ne, ɗana ne Walid ba lafiya.
Mene na muka?
Ɗana ne Walid ba lafiya, ceton rai, doctor.
Eh?
Na rasa me yake damun yaron nan.
Hey, owoli ife ka m ga-eme nwa gị. Babu ndị zan yi ma yaronka. A shawara wanda zan baka, ki doka yaro wannan ki kai ka hospital saboda kulawa na musamman a baka. Yaro wannan yana cikin damuwa sosai.
Doctor, ba abin da za ka iya.
Officer, yi hankuri ki doka yaro wannan ki tafi buga hospital.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zan boye muka magana ba. Ki rush ki cece rayuwa yaronka. Yaronka yana cikin damuwa babba. Make you no waste time, make you dey go.
Doctor, me yake faruwa? Ya jikin yaro na?
Kai haƙuri. Allah ya karɓi ransa.
Inna lillahi wa inna. Kina nufin ki ce min ya rasu?
Malam, emergency. Emergency. Nan ne? To. Yaya, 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 ina yake? Yana ciki? Da sauƙi ko? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hafiz, sun ce wani abu ne likitocin? Sun faɗa?
Allah ya karɓi kayansa.
Me? Me kace, Hafiz? Ya mutu? Ya mutu, Hafiz, ba kace ya mutu. Ya mutu ba kace, Hafiz. Oke, abin da ka shirya kenan dama. Dama ka haɗa baki da likita za ku zo ku kashe min da. Shi yasa ka ki jira na. Shi yasa ka ɗauke shi ka taho. Baka jira ni na zo ba. Da ya ka jira ni na zo. Ka kashe min da, Hafiz. Burinka ya cika. Hankalinka ya kwanta. Hankalinka ya kwanta, Hafiz. Burinka ya cika, ka kashe min da. Na gode kaji. Na gode, Hafiz, na gode. Na gode da abin da ka min. Na gode. Na gode. Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa. Allah ya isa. Ina za ka je? Ina za ka je? Ina za ka je? Allah zai saka min. Allah ya isa mugu. Azzalimi. Kun gani ko? Kun ga ya kashe dan ko? Ya kashe shi. Ya kashe shi, shi yasa ya ki jira na. Shi yasa ya ki fita wata ne. Ya kashe min na. Shi kenan fa shi kadai. Da biyu. Da biyu, likita. Likita. Likita, in ba da kuwa ka da baki ba. Likita, ku faɗa min abin da ya faru. Ku faɗa min gaskiya, ina ɗana yake. Likita, aikin ku taimako ne. Taimako.
Ina wuni? Ina gajiya? Ya muka ji lafiya? Allah ya ji kansa. Salamu alaikum.
Ina Alhamdulillah.
haƙuri.
Allah ya ji kansa. Allah ya mai rahama. Ubangiji Allah ya haskaka kabarinsa. Allah ya mayar da madadinsa. Ya haƙuri.
Mun tashi mun tafi. Na gode, Allah ya ba da ladan.
Allah ya masa rahama. Ya haƙuri. Saudatu, kuka ba naki ba ne. Ya haƙuri. Mu dai fatan mu masa addu'a, Ubangiji Allah ya haskaka cikin kabarinsa, Allah ya mai rahama. Allah ya mai rahama. Allah sarki. Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan musulmai baki ɗaya.
Ki yi haƙuri, abin da ya da ciwo wanda ya fi musansa ya ɗauke sa. Ki ta masa addu'a, Allah ya ji kansa.
Amin.
Tunda malam ya ƙaraso, mu yi niyya mu yi addu'a.
Istighfari 10, salatu
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ina so ku gafarce ni. Kar ku yi wa magana ta mummunan fahimta. Shikenan, kana jin daɗi, ka zauna a cikin mutane kamar mutumin kirki. Burinka ya cika. Burinka ya cika. Shikenan, ka kashe ɗanka da hannunka. Burinka ya cika. Anya baka zauna kana karɓar makokin shi ba.
Haba baiwa Allah, bai kamata a ce wa'annan irin kalaman suke fita daga bakinki ba a matsayin ki na ƴa musulma.
Ya kake so na yi? Na ce ya kake so na yi? Oke, kana so na zauna ne? Ya kashe ni kamar yadda ya kashe ɗansa?
Ba haka nake nufi ba.
Wa iyazu billahi, muna ƙoƙarin gabatar da addu'an ukun ɗanki. Maimakon ki zauna a gida kina karɓar ta'aziyya, sai ki fito waje kina furta kalmar ɓatanci ga mijinki. Wannan bai dace ba.
Malam, kai ne baka san wannan mutumin ba. Macuci, azzalimi, mugu. Har kake furta wasu kalamai akan shi. Ya je ya kwanta kawai ya fi sauƙi.
Saudat, mahaifinki mutumin kirki ne, me ke damunki ne?
Oh, shikenan, shikenan, saboda babana mutumin kirki ne, sai na zauna ya kashe ni kamar yadda ya kashe ɗansa. Sai na zauna ya ajali na saboda babana mutumin kirki ne, na yadda ni mutuniyar banza ce. Kaga malam, ka sauke min, ka sake ni na tafi gidanmu, na je can na yi zaman makokin ɗana, ya fi min alkhairi akan zamana a cikin gidanka. Macuci, azzalimi, mugu kawai.
Ku ƙyale ta, ta yi tafiyarta.
Eh, a ƙyale ni.
Mahaukaciya kawai.
Ai ba mahaukaciya ba ne ni, kai ne mahaukaci.
Hafiz, kar abin da wannan matan ta yi ya taɓa imanin, dan na san kana da juriya.
Ranka shi daɗe. Da farko muna miƙa saƙon ta'aziyar mu gare ka na rashin ɗanka da kai. Sa'an nan muna godiya don samun lokacinka da muka yi don tattaunawa da mu.
Na gode sosai, na yi farin ciki.
Ranka shi daɗe. Al'umma sun matsu su ji daga gare ka kan ajiye aikin da ka yi ba tare da lokacin wa'adin ka yayi ba. Wai shin me za ka gaya wa al'umma?
Me yasa ku 'yan jarida ba kwa shiga lungu-lungu don zaƙulo labarin da zai amfani al'umma? Me yasa ku 'yan jarida ba za ku shiga kasuwa don gaya wa Ma'auna illar tauye haƙƙin mudu ba? Me yasa ba za ku leƙa wajen manoma da makiyaya ba don wayar da kansu da kuma samar da zaman lafiya a tsakaninsu?
Ranka shi daɗe, sai na ga kaman ka kauce daga tambayan da muka yi maka. Labarinka muke so.
Ba kaucewa na yi ba, ina sane. In dai labari na ne, wannan shine labari. Kuma ba za ku daina jinta ba har sai kun daina ba azzalumai dama da suke amfani da ku don biyan bukatarsu.
Amma ki bar kunya Saudatu. Ban taɓa tsammanin aka da gare ki ba. Ina ilimi da tarbiyyar da aka baki? Ke da nazarci zaki kasance magajiyar tarbiyyar gidan nan. Amma kan babban ƙalubale a gare mu.
To wallahi ba za mu taɓa lamunta da irin wannan shashanci da kika kawo mana shi a cikin wannan gida ba. Ai wannan zancen banza ne, zancen wofi. Kin zauna sai ka ce ga ki dai kowa ya ganki ya yaba. To wallahi ba za mu taɓa lamunta da irin wannan munanan ɗabi'u a cikin wannan gida dai, ba za mu yarda da shi ba. Don haka ki kwashe kayanki ki koma ɗakin mijinki. Kuma ki sani ko biki ko suna in ba da sanin mijinki ne ba, kar ki yadda wallahi mu ga kafanki a cikin gidan nan. Kin ji na gaya miki kenan. Sha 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 kawai.
Ga wannan ki bata, sannan ki auna mata gari ta koma ɗakinta. Sannan a duk lokacin da kika shiga wani matsi ko kina da wani buƙata, ki aiko mana, za mu taimaka miki insha Allah. Da fatan kin ji wannan abin da shaida miki.
Wa alaikum salam. Baba?
Na'am.
Sannu zuwa.
Barka dai.
Yawwa.
Amin lafiya.
Lafiya lau baba.
Masha Allah. Hafizu, kai haƙuri. Zuwa na yi da kaina don na baka haƙuri. Duk abubuwan da suka faruwa duk muna da labari. Kuma mu muta faɗa sosai. Wanda insha Allah hakan ba ya sake faruwa.
Ba komai baba. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Muna nan muna ta'adda, insha Allah Allah zai canza mu abubuwa mafi alkhairi da ka rasa a baya.
Amin baba.
Allah muka albarka.
Amin.
Allah muka albarka. Ke kuma ga abin da kika bari a gida. Hafiz, shi zan koma.
To. To baba.
Muta gajiya.
Allah ya kiyaye.
Ƙara haƙuri.
Allah ya kiyaye.
Yawa.
Madalla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah.
Malam Razaku.
Hafiz.
An kira sallan ne?
A'a. Ba kira sallah aka yi ba.
To ya aka yi?
Na zo ne ka taimake ni. Kamar yadda Allah ya taimake ka. Abincin gidana ne ya kare. Wallahi ya kwana na uku. Matana ba ta ɗaura abinci a gidanta ba.
Ina so ka taimake ni dan Allah. Ko nauni ɗaya ne. Ka taimake ni da shi dan Allah. Ka yi haƙuri. Ka taimake ni.
Ba komai, ka jira ni. Allah rufa mana asiri.
Hafiz. Me za ka yi da abinci, Hafiz? Ko sayarwa za ka yi ne?
Bai kamata ki zarge ni da sayarwa ba.
To in ba sayarwa za ka yi ba, me za ka yi? Ka ɗauki kwano ka zuba abinci a cikin leda kana ƙoƙarin fita da shi, in ba sayarwa za ka yi ba, me za ka yi?
Wani bawan Allah ne mabukaci. Lalle yana buƙatar mu taimake shi.
Kai ka fi ƙarfin taimakon ne? Kai yanzu aka taimaka maka ba za ka karɓa ba? Kai ba a cikin wani hali kake ba, Hafiz? Ka duba abincin nan fa, ko sati ɗaya ba zai mana ba a gidan nan zai ƙare.
Idan har bawan Allah nan muka bar shi ya kwana da yunwa, bai ci abinci ba tare da iyalansa, lalle kin san cewa haƙƙinsa ya rataya a kanmu a matsayinsa na maƙwabcinmu.
Sannu sarkin garin nan. Kai ne sarkin garin nan da hukuncinsa zai hau kanka? Kai ne sarki a garin nan, Hafiz?
Gashi ki karɓa, ba komai. Karɓi, gashi. Gashi na ce.
Sai ka ce kai kafi kowa iya taimako. Kamar kai kafi kowa iya taimako a garin nan. Kowa ya tashi maularsa sai ya zo ya maka tasiri a ƙofar gida, kai kuma mai tausayi sai ka shigo ka ɗiba abincin mu ka ɗauka ka je ka bashi. Wani ma an ka bashi ba dafa yake a gidan shi ba, zuwa yake saida a kasuwa ya sa kuɗin a juyin shi.
Kai haƙuri, na ɓata maka lokaci ko?
A wallahi ba komai.
To, ka yi amfani da wannan domin shi ya samu.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan agogon jiya jiya aka bani kyautarsa. Don haka ka tafi da shi ka sayar. Na san zai kai ₦1,000, sai ka yi cefanen gidanka da shi.
Wannan da ka bani wallahi na gode.
Kar ka damu.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Allah ya kiyaye.
Hafiz, akwai abin al'ajabi a rayuwanka. Rayuwarka akwai abin darasi, akwai abin koyo a ciki. Mafi yawancin mutanen da suke tare da ku a wajen aiki mutanen banza ne, amma halinka ya bambanta da nasu.
A duk lokacin da ka samu al'umma suna da yawa, za ka samu mafi rinjayensu lalatattu ne, amma ka sani akwai na kirki a cikinsu.
Mai gidan Sifi, mai gidan Sifi, wallahi ba ƙaramin jin daɗi na yi ba ganin kau daidan wannan lokacin.
Ai dama abin haka yake shanawa. Ni kai na so nake in kasance da kai har abada, musamman ma saboda shakuwar da muka yi da kai.
Mai gida Sifi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na zo neman taimako ne a gare ka sakamakon iyalina tana kwance a asibiti. Ana buƙatar jini leda biyu ko kuɗin sayan jinin. Shi ne na zo da ka taimaka min don Allah.
Kai kuma ka wane ne?
Sunana Bala daga nan layin Zana.
To ni daga layin Yanta nake kan layin Yumɓu. Yanzu duk mutanen layin Zala babu wanda zai iya taimakon ka sai ni? Ko kuma wani ya turo ka ne?
Kai tsaye na zo don ka taimaka min saboda Allah, kamar da Allah ya taimake ka.
To ba zan bayar ba. Naki, ka je ka ga wa wanda ya turo ka, ka ce mishi ba zan bayar ba, naki. Tafi. Fita ba gida. Irin haka ne fa mutane suke zuwa su lallaba su zo su jingina a jikin kawo waɗin saboda kana da shi da sunan wai a taimake su.
Ashe kana nan Shanawa.
Waɗannan da wasa ne neme su?
Ai na ji daɗi yadda na ga har yanzu kana tattalin dukiya. Mutuncin su ya gane.
Mai gida sai ya dai?
Wallahi akwai ɗan wani biki ne nake son in je dad. Na wata ƙawar budurwana. Shine nake son kuma ni na bi aboki ya kamata a ce a ɗan Wani abu.
Yaro ya kawo.
To ka ce bari in gaya ma.
To akwai ka san drawer ina. Safe ina. To ka je ta hagu. Akwai rokashi. Ka ɗiba abin da ya kamata ka ɗiba.
Okay.
Ka gane?
Okay. Thank you, Dad.
Bello.
Thank you, Dad.
Bello, Bello. To ka gani wannan shine yashe kunya. Ko ba haka ba?
Shi ne ya dace daga mu sai jininmu, ‘ya'yanmu. In ba haka ba, me za mu taɓa?
Ba a je ana ta Ina.
Suka tara maka? Da,
Mai gidan Zimi.
Saudat.
A za ka fita na hana ka fita ne? Ko hana ka fita ne, Hafiz? To ka sani fa, idan ka fita babu wani ƙwayan abinci da rage a cikin gidan nan wanda za mu yi amfani da shi. Kullum kai kenan idan na maka magana ka ce Allah zai kawo, Allah zai kawo. Yau kuma me za ka ce mu?
Allah zai kawo.
Again?
Ko kina nufin duk mutumin da ya dogara da Allah zai ji kunya ne?
A'a.
Na yi miki sha'awa da yin koyi da wasu muminai bayin Allah wanda ayar Alƙur'ani ta sauka kansu, inda Allah yake cewa wa yuɗi'imuna da'aman ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Sadakallahul azim.
Kina nufin mahimmancin ciyarwa da suka yi suka hana kawunansu da iyalansu a banza Allah ya faɗe su a cikin Alƙur'ani? Da duk wani mai arziki bai yi sha'awan sa kwanan abinci a gabansa ya ci ba tare da ya taimaki al'umma ba.
Hafiz, Hafiz, ai Allah ma ya ce ka tashi ya taimake ka. Ya ce ka tashi ya taimake ka. Kana nufin kana zaune Allah zai kawo maka cikin gida ya baka? Dole sai ka je nema. Ai Allah ma ya ce ka tashi ya taimake ka. An ce ka tashi ya taimake ka. Kana nufin kana zaune zai ɗauko abinci ya bamu a cikin gida ne? Saboda kawai kai ne bawan da ya fi so a duniya? Ai ba wai kana zaune zai kawo ba. Ai Allah ma ya ce ka tashi ya taimake ka. Alaikumus salam.
Malam, yaya?
Wani bawan Allah ne ya ce a kawo maka.
Wani bawan Allah? Waye shi kuma?
Gaskiya bai ce na bayyana sunansa ba. Sai an jima.
Mun gode. Hafiz, ba zan fa iya surfa masarar nan ba. Ba zan iya surfe ba. Yawwa.
Na yi tunanin wannan abin da ya faru zai zama ishara a gare ki. Haba Saudat.
Kuma fa haka ne. Gaskiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gaskiya. Ba komai, ka je.
Allah ya bada sa, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Na kira ka ne domin da shaida maka. Kawo wannan kwamishinan, sabon kwamishinan 'yan sanda ba alheri ne ba gare mu ba. Domin wannan ɗan tarihin yana son ya sa yatsansa a cikin idanuwanmu.
Gaskiya ne Shanawa. Wato ka riga ni a baki ne, amma ni kuma na riga ka a zuciya.
Me kake nufi? Sibi?
Sabon kwamishinan nan ya aiko min da takarda. Kuma abin da yake cikin takardar shine akwai kuɗaɗen ƙananan 'yan sanda wanda za a siya musu babura wanda na hau na danna kuɗaɗen. Sannan ya ƙara rubutu cewa akwai kuɗaɗen 'yan sandan da za su bar aiki wanda shi ma na haɗa na danne. Shi ne yake so ya ji.
Ina fahimci ka fa, mai gida Sibi. Wato kana nufin kenan mu tashi tsaye akan wannan ɗan taliki.
Kwarai da gaske, domin na san shi tun yana kotun tsauran ra'ayi.
To ina mafita? Kana nufin baka da wani abin da za ka iya yi?
Mafita guda ɗaya ne, Shanawa. Tun da yanzu tunanin kau da shi bai zo mana ba. To ta hanyar da ya bi ya zo, ta hanyar ya kamata ya koma. Ko kuma
Na sani da tsohon zuma ake magani.
Wannan shi ne mafita.
Da tsohon zuma ake magani. Shi yasa nake son irin mai gidan Sibi.
Kamar yadda labari ya zo muku, sunana Mujahid. Aiki ne ya kawo ni ba wasa ba, kuma aikin nake so in ga ana yi tukuru. Duk lokacin da ake bakin aiki, ba na buƙatar wasa ko kaɗan. Aikin kawai nake so. Yayin da nake duba files ɗin da suke kan teburi na, na ga files ɗin wasu daga cikin 'yan uwanmu waɗanda suka bar aiki ba tare da lokacin barin aikinsu ya yi ba. Zan ba ku list ɗinsu. Ina so gaba ɗaya a nemo musu don ina so in gana da su. Gargaɗi na ƙarshe da zan muku shi, idan ana bakin aiki ba na son wasa. Da fatan cewa zan ji daɗin yin aiki da ku, sannan kuma ina mana addu'a Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin wannan aiki namu, sannan kuma ya taya mu wajen aiwatar da shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sannu.
Yawa sannu, ina gajiya?
Ina gajiya.
Ya aka ji da jama'a?
Lafiya alhamdulillah.
Sannu sannu.
Lafiya?
An gwada min cewa nan ne gidan Hafiz.
Eh, nan ne.
Haka ne. Dan Allah yana nan? Ina son ganin shi.
A'a, baya nan, ya fita.
Okay. Dama daga ofis ne aka bani saƙo in bashi.
To.
So da Allah idan ya zo sai a bashi ko?
To. Za a faɗa masa.
To shikenan.
Na gode.
Ni Na ji abubuwan da kuka faɗa, kuma na gamsu. Ina tabbatar muku da cewa zan tsaurara bincike a kai. Sannan ina muku albishirin za ku dawo bakin aikinku. Wato wani abu da ya kamata ku sani shine mutane suna yin wata irin rashin fahimta wani lokaci, amma irin ku ƙasar nan take buƙata. Za ku iya tashi ku tafi, sai kun yi reporting bakin aiki. Thank you, sir. Ƙarasa na fita.
Ka zuba wa takardar nan ido. Kai baka faɗa min abin da yake ciki ba, kai baka ce min komai ba. Wani abin ka sake yi ne ko wani abu ne ya faru? Haba Hafiz. Ka yi wa Allah ka karanto abin da yake takardar nan, na san abin da aka aiko maka Hafiz.
Saudat, ya kamata ki yarda da dukkanin maganganun da nake gaya miki. Ina so ki sani, idan duk duniyan nan za su taru su soka, in Allah ya ƙi ka, sun yi a banza. Kana kuma, in duk duniyan nan za su taru su ƙi ka, idan Allah ya so ka, sun yi a banza.
Hafiz tsaya. Duk fa na san wa'annan abubuwan, kana ji? Ni a matsayina na matarka, bai kamata a ce kana ɓoye min wasu abubuwan ba Hafiz. Ka faɗa min abin da yake faruwa Hafiz, ko zan samu nutsuwa a zuciyata.
Abin da yake faruwa shine sabon kwamishinan da aka kawo shine yake son ganina, don haka zan
I want to see your particulars. Your particulars. Keep that thing. I need original particulars. Ko kana so mu ɓata ne? In ba ka da shi kai faki. Oga. Hey, Oga, I'm very sorry, sir. I'm very sorry. Oga, we are very sorry. It's a mistake. Yalla bai, mun tauka babban kuskure. It's a mistake. No, it's a mistake. Sir, I swear to God, it's a mistake. Sorry. It's a devil. Sir, please. We are very sorry. Hold that now. Sir, we are very sorry, sir. Please. Please. Oga, please.
Hafiz, ko me dalilin da ya sa ka ajiye aikinka?
Ranka ya daɗe sa, dalilan ne na da yawa.
Tun ranar farko.
Komai na Allah ne in ya ba mu mun gode, mu ƙara himma don yan uwa mu samu mafita.
Komai na Allah ne in ya ba mu mun gode, mu ƙara himma don yan uwa mu samu mafita. Mu samu mafita. Mu samu mafita.
Yana da kyau mu sani komai yakan kare, mu ƙara himma na karatu don mun more. Ilimi shine jari ilahu zai hore, in mun tashi da gaske za mu samu mafita.
Kana da kyau ƙara da wanka haka zancen nan, wai na manta wani ba na manta ranan nan, tun da rabbi ya har mun ƙara duk karatun nan, kowai ɗau himma ƴan uwa mu samu mafita. Mu samu mafita. Mu samu mafita.
Ina kira ‘yan uwa sai ku zo ku saurara, duniya ba gidan zama ba ne in kun lura. Don haka ni nake kira ku zo mu gyaggyara, al'umma mu gane ilimi ai shi ne mafita.
Za ka ga ɗan adam ka bar shi tunanin mutuwa, yana ta laifi ya manta da ranar tsayuwa. Mu kyauta halaye ayyuka mu gyarawa, haka ne zai sa ran lahira mu samu mafita.
Komai na Allah ne in ya ba mu mun gode, mu ƙara himma don yan uwa mu samu mafita.
Komai na Allah ne in ya ba mu mun gode, mu ƙara himma don ƴan uwa mu samu mafita.
Batu na cin hanci a zamaninmu ya yi yawa, ‘yan kasuwa yanzu riba suke ta ɗorawa, da shaye-shaye ga matasanmu ya yi yawa, mu tuba kafin mutuwa ta zo hakan ne mafita.